للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masu girma iyayenmu, shekhannanmu, musamman Maulana Al-Khalifa a Sheikh Muhammad Al-Habib, wanda wannan alkhairi ga baki ɗaya ya assasu ne bisa jagorancinsu da irshadinsu, da sauran manyan malamai da shekhannai da limamai da muƙaddamai. Masu girma a shugabanninmu, mutanen masarauta, manya-manyan hakimai waɗanda lokaci ba zai bada in ambata da wane da wane ba, tabarakallah, mazauni ya cika da mutanen masarauta, wanda kuma wannan albushir ne ga al'ummar Ringim. Idan har zai zama na waɗanda su ne ulul amri za su tattara hamminsu da himmansu a cikin hidimar janabin Sayyidina Rasulullahi. Yanzu duk zaman da za a yi da su aka yi, bara waccan na zo ma na iske wasu da yawa daga cikin hakimai, bana ma na zo na iske har da ƙari. To alhamdulillahi, masarauta tana cikin alkhairi. Ka san duk mutumin mu shaidan mu ɗaya ne da mutum. In ka ji mun ce mutum ma'abocin alkhairi ne, mun gan shi gidan alkhairi, gidan Annabi Muhammad. Duk wanda ka ji ba mu iya masa wannan shaidar ba, mun rasa da me za mu shaide shi tunda ba mu gan shi da Annabi Muhammadu ba. Mu ko ba za mu yi shaidar zurba mu ce shi mutumin alkhairi ne kawai saboda wani girman shi. A'a, girman shi ya kawo kayan shi gidan Annabi Muhammadu. Dan mun gan shi a nan, to mun samu dalilin da za mu yi shaidan alkhairi a kan shi. Da haka alhamdulillahi, bushara wa mutanen masarautar Ringim, lallai ana cikin alkhairi ƙwarai da gaske, tunda ma'abota masarautan suna ɗauko kayansu su kawo gidan Annabi Muhammad. Masu girma mutanen gwamnati, musamman shi wanda ya shirya wannan taro, mai girma kwamishina na wutar lantarki ko da makamashi, Injiniya Dr. Siraj Musa, da manyan mutanen gwamnati masu ba gwamna shawara da sauran dai manyan jami'an gwamnati, da 'yan uwana almajirai, dukkaninmu zan haɗa mu a cikin sunan da shi kowa ya fi so, masoya Annabi Muhammad. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, kuma koyaushe godiyarmu ga Allah ba za ta gushe ba idan muka tuna irin ni'imomin shi da ya yi mana jiya da shekaran jiya da ɗazu da yanzu. Kyakkyawan zatonmu da Ubangiji zai mana ni'imomi ƙari in an jima da gobe da jibi. Ya ishe mu abin alfahari wannan zaman da muke yanzu a nan. Akwai wasunmu wanda ba mu ba, su ma suna zaune a wani wuri, amma ko su kila da za ka tambaye su, Allah ya sa ajali ya zo ya same su a wannan wurin da suke, za su ce ba amin ba, a bari dai sai sun ɗan gama da wurin sun ɗan matsa. Amma mu sai Allah ya sanya muna nan yau, ba wanda ya ƙi ya mutu a nan, saboda duk wanda ya tafi a nan, ajalin shi ya sauka a nan, to fa ya haɗu a taron soyayya. Taron soyayyar nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kana so wannan soyayyar, kowa kake so. Don haka in ka ga dama, fal yanzur ahadukum man yukhalil, duk wanda ka ga dama ka so, amma ka sani inda yake nan kake, ko da aikinka bai zama kamar nashi ba. Saboda hadisi Abdullahi bin Amr bin As, Allah kara masa yadda, ya tambayi manzon Allah, sai ya ce wani a'rabi ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, me kake gani mutumin da yake son mutane amma ya kasa yayi aiki irin nasu, ya kasa isko su a yawan aiki?
Ya makoman shi zai zama tsakanin shi da su? Sai manzo Allah ce yana tare da su don wannan soyayyar. To ashe abin da ya tara mu anan, na tabbata soyayyar Annabi Muhammad ne. Da haka muna tare da manzon Allah kafin a ce an jima mun shiga cikin wani sha'ani. Ko da yake Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yakan ce in ma ka ganni a wani sha'ani na matsa na tafi zuwa ga wani sha'ani, na fita daga sha'anin manzon Allah ne na shiga sha'anin manzon Allah. A'udu ila shaghuli wa shaghuli shaghuluhu. Da haka kafin mu bar nan, da mutuwa za ta same mu a nan, ta same mu da babbar shaidar gobe idan an tashe mu a lahira, a ina aka same ku? Sai mu ce a taron Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ɗin da kafin a je tashin alkiyama, a kabari ma idan ka mutu, abinda Allah zai fara sawa a nuna maka shine Annabi Muhammad. Mala'iku su ce ma za ta qulu fi hadha rajuli, me za ka faɗa a cikin janabin wannan babban mutum Annabi Muhammad? Haka ashe alaƙarka da manzon Allah a duniya ita ce girmanka, sanayyarka da manzon Allah a lahira shine alhurmanka, soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine makomanka. Da haka sai ka diba ka ga ya za ka alaƙanta kanka da manzon Allah a soyayya, ya kake ji, me kake yi wanda zai gaskata soyayyarka a janabin Annabi Muhammad. Haka mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sanya mu ne a nan. Da ya so sai ya sa yanzu ba nan muke ba, ƙila muna wani wuri wanda mu kanmu za mu ji kunyar a hasko mu a ranar lahira a ce mun taɓa zama irin wannan wurin. Amma cikin ni'iman Allah da baiwan shin nan da yake ta yi mana kullum bai yanke ba, muna kuma roƙon shi kar ya yanke, sai ya sanya muna a nan. Abin da ya damu a wannan wuri, domin mu ƙara tunatar da kawunan mu ba don mun manta ba, mu ƙara daɗaɗa kunnuwanmu da zukatanmu da ambaton masoyinmu Annabi Muhammad. Annabin da idan da za mu taru ba mu kaɗai ba, duk duniya ga baki ɗaya su haɗu su taru su yi ta yaban shi, su yi ta ambatan shi, ba su fa ƙara shi da komai ba. A'a, sai dai su sun ƙara kansu ne. Domin shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da Allah ya yi shi ya cika shi. Shehu radiyallahu anhu yana ce wai taya wanda Allah ya yabe shi kai zaka iya yaban shi? Daka Allah ya halicci Annabi Muhammadu ya girmama shi, zaton kan mu mun isa mu girmama manzon Allah? Sai dai mu rabu da mai girma don mu samu girma. Amma ba don mu girmama manzon Allah ba, shi manzon Allah sallallahu alaihi baya bukatan kowa fa. In ka zo, in na ce baya bukatan kowa, baya bukatan sai ka zo sannan ya karu. A in ka zo ka ƙara kanka ne. Domin shi tuni Allah ya riga ya cika shi. Annabin da tun kafin ya zo, Allah ya jinkirta zuwan shi saboda ya nuna girman shi ne. Amma kafin ya zo, Allah ya zaɓi a ban ƙasa gaba ɗaya zai fara halitta. A ina ya fara halittan wani wuri ya mai da shi gari, ya mai da shi birni? Shine inda za a haifi Annabi Muhammad. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Gini na farko, ka san kuwa birni ai gine-gine ne birni, saboda sai an gina mutane su zauna. Daka gini na farko, ma'ana birni na farko kenan a duniya, shine birnin da za a haifi Annabi Muhammad. Me yasa America ko Ingila, me yasa a Ringim ko Hadeja ba zama su ne birnin farko ba? Ba nan ne inda za a haifi manzon Allah ba. Tun daga nan Allah ya fara nuna wa halittun ban ƙasa menene zaɓin shi da Annabi Muhammad. Aka aiko mala'iku suka gina ɗakin Ka'aba. Ya zama ɗakin Ka'aba kamar photocopy ne a daidai gurbin inda Albaitul Ma'amur yake, wurin ɗawafin mala'iku. Don me? Don a faɗa maka su ma mala'ikun hadiman Annabi Muhammad ne. Dan waye shugaban mala'iku gabaki ɗaya? Jibrilu. To ka san waye Jibrilun wannan kuwa? Ɗan aikin Annabi Muhammad fa kenan. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana ce ka san Madina? Kana so in gaya maka girman Madina? Bari in ce maka babban shugaban mala'iku gaba ɗaya Ya zo Madina, ya samu wuri ya zauna, kamar an yi masa ofis, shi PA ne na Annabi Muhammad. Bi hazalla Jibril aminu muwazzafan wa mustakhdaman fi sha'ani man ja'a mahtama. Shugaban mala'iku gaba ɗaya kaf ya zama hadimin Annabi Muhammadu, mustakhdaman fi sha'ani Rasulillahi. Me zatonka da sauran mala'iku duka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan garin da zai zama shine mahaifar shi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicci Annabi Adamu tun farko ya faɗa wa mala'iku, zan halicci wani halifa in aje a bayan ƙasa. Wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Da Allah ya halicci Annabi Adamu, ya kawo shi ban ƙasa, ya zama khalifan Allah a bayan ƙasa, ya zama shine a zahiri abul bashar. Wa inni wa in kuntu ibna adama suratan fali fihi ma'anan shahidun bi ubuwati. Annabi Adamu ya zama ma'aikin Allah. Da Allah ya so sai ya sauke Annabi Adamu a Makka inda ɗakin shi yake, sai Allah bai yarda da wannan ba, sai ya kai shi wata uwa duniya, yankin Sri Lanka, sai ya aje shi. Menene dalili? Dan a nuna maka Annabi Adamu gashi a wata gari mai nisa, annabin Allah, uban mutane gabaki ɗaya, sai Allah ya kallafa masa, ya shar'anta masa, ya wajabta masa ya zo ya aikin haji. Menene ma'anar ya aikin haji? Ya zo ya ga gidan Annabi Muhammadu, ya ga mahaifar Annabi Muhammadu, ya yi ziyara a wannan gurbin wanda nan gaba mai wurin zai zo, sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawa ba annabin da bai zo ya yi aikin haji ba, illa wasu riwayoyi da suke togace annabi guda biyu, Annabi Hudu da Annabi Salih. Akwai riwayoyin da suke togace su cewa su kaɗai ne ba zo suka yi aikin haji ba. Amma mun taɓa tambayar kanmu menene sirri cikin shar'anta wa annabawa su zo su yi aikin haji? Sirrin shine, duk annabin da Allah zai ba annabta, zai tunatar da shi cewa ni zan baka annabta, amma kaman ka riƙe ne kafin mai annabtar ya zo. Za mu yi alkawari da kai da yarjejeniya da sharɗi, idan kana cikin annabta ka tara mabiyanka, ka isar da saƙo, sai mai wannan annabtar ya zo, za ka yi resigning a take, ka tashi daga annabi ka dawo mabiyin shi, mataimakin shi, mai taimakon shi? Ka yadda? Duk annabin da Allah ya ba annabta, akan wannan sharɗin ya ba su annabta. Wa zakhazna Allahu mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun. Mu riƙe wannan kalmar ta rasulun. Thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala aqarrtu wa akhadtu ala dhalikum isri. Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Dan Allah mu riƙa bin wannan karatun da ta'ammuli. Annabawa ne ake magana da su cewa za mu ba ku annabta, amma kuna cikin yi akwai yuyuwa. Shi ma ɓoye musu cewa ga ranar da Annabi Muhammadu zai zo nuna girma ne. Akwai yuyuwa kuna cikin yi Annabi Muhammadu zai zo. Wannan shine rasulun din. Summa ja'akum rasulun, an nakkara shi saboda girma. Shine malaman Larabci suke cewa tankiru ta'zimin. Dan mu tabbatar wane ne wannan rasulun din, sai muka ji Annabi Isa da ya zo a dutin shi na ƙarshe, saboda shine annabi na ƙarshe, daga shi sai manzan Allah, duk an gama jero su. Sai ya ce wannan rasulun ɗin da ake anshi alkawari a hannunmu cewa za mu zo mataimakan shi da mun iske shi, to yanzu dai zan tafi ban iske shi ba, amma ina muku bushara da zuwan shi, wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Muna nan muna jira, sai da Annabi Muhammadu ya zo, sai muka ji Allah ya ce laqad ja'akum rasulun. Wannan rasulun ɗin nan da akan shi aka riki misakin annabawa, Wannan rasulun ɗin nan da Annabi Isa ya ba da labarin shi, yana ce ga bushara yana nan tafi, lokacin shi ya kusa, qad ja'akum, yanzu gashi ya zo, shine Annabi Muhammad. Idan muka koma wancan alkawarin, Allah ya ce wa annaba wannan, idan Annabi Muhammad ya zo, za ku sauka ku bi shi ku dawo mataimaka? Suka ce za mu sauka ya Ubangiji. Sai ce to mu yi yarjejeniya. Aqarartum wa akhaftum ala zalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu, sai an yi shaidu, wa ana ma'akum min shahidin. Kamar a ce a rubuta agreement letter, ku sa hannu in sa hannu. Ba wannan zai ƙara nuna maka girman Annabi Muhammad ba. Sai ayar da ta bi bayan wannan, an gama yarjejeniya, sun yarda, an sa shaidu, Allah yana shaida, su ma suna shaida. Sai Allah ya ce to duk wanda ya juya baya daga wannan alkawarin, Annabi Muhammadu da zai zo ya same ka kana kan dutinka na annabta, sai ka ce a a sai dai a raba ƙasa, kai annabi ne a garinku, ni annabi a garinmu. Allah ce to kun canja alkawari, kun juya mai yarjejeniya baya. To duk wanda ya yi haka a cikin ku, faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Ka kalli girman ƙwalƙoluwar darajar manzanci. Me yasa manzanci ya samu zama manzanci aka yi stamping akan shi? Sai da wanda za a ba ya yarda shi mabiyin Annabi Muhammadu ne, shi ba kafaɗa da kafaɗa ke da manzan Allah ba, a shi mabiyin Annabi Muhammadu ne. Aya sai ta ce to duk da wannan matsayin da ka je, da annabin zai zo ka ƙibi, za ka taso daga wancan reɗuman darajar na manzanci da annabta, za ka dawo sahun fasikai. Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika. Me yayi warantin a sufanta su da wannan sufar? Jan kunnen cewa da wani zai haɗa kan shi kafaɗa da kafaɗa ke da Annabi Muhammadu, ya tashi daga wannan matsayin ya dawo kar. Allah annabawa yake a wannan khitabin akan manzon Allah. Da haka dukkan annabawa da aka yi alkawari da su cewa in suna kan annabta Annabi Muhammad ya zo za su sauka. Lokacin rayuwarsu ya kare, manzon Allah bai zo ba. Sai Allah ya ce to tunda ba ku samu haɗuwa da Muhammadun Rasulullahi ba, ku je ku ga garin shi, aƙalla ku je ku yi ziyara garin shi, ku gaida shi kafin zuwan shi. Ma'ana ku je alamar kun yi cappa, me wannan gidan da mun iske shi za mu zama mataimakan shi, mu zama hadiman shi. Shine dalilin da yasa Allah ya wajabta wa annabawa dukkansu su zo su yi aikin haji, su ga gidan Annabi Muhammadu, gidan mai gidansu mai gidanmu. Bayan ya zo an ba shi annabta da shekara 10 ko wani a makamancin haka, Allah ya kirawo shi zai yi Isra'i da Mi'raji da shi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Dan Allah ka tambayi kanka, me yasa da Allah zai yi Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad bai ɗauke shi daga ɗakin Ka'aba kai tsaye aka yi sama ba, sai da aka tafi da shi zuwa Albaitul Muqaddas? Menene dalili? Allah shine mafi sani da dalili. Amma daga ciki an tsara annabawan nan dukkaninsu waɗanda suka riga Annabi Muhammadu zuwa ɗin nan, amma bisa alkawarin da zai zo za su dawo su bi shi, an tara su a Ƙudus. Annabi Muhammadu da ya zo ya haɗu da su, me ya faru? Ya jagorance su. Okay, subhanallah. Annabi alayhi salatu wassalam ya jagorance su a matsayin limami, su suna mamu. Kaga an dawo da waccan maganar cewa da sun iske shi za su zama mataimakan shi. Ya ka gani yanzu an taso su daga kaburburansu, an dawo da su su zo su tarbi Annabi Muhammadu. Ashe daman asalinsu ba su wuce convoy da suke yin gaba kafin wani mai girma ya zo ba. ‘Yan uwa, kar ku ɗauka a cikin wannan maganan da nake ina rage darajar wani annabi ne. A'a, sam. Aƙidanmu wadda Alƙur'ani ya ɗora mu a kai, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi Wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Amma me muke son mu isar da shi a cikin wannan jawabin? Mu gaya maka cewa Annabi Muhammadu shi annabin annabawa ne, manzan manzanni ne. Kuma idan an ce maka Annabi Muhammadu yana da fifiko akan dukkan manzanni, yana da fifiko akan dukkan annabawa, ba wani abu ba ne wajen musulunci. Qur'ani ya tabbatar mana akwai tafadul tsakanin annabawa a junansu, akwai tafadul tsakanin manzanni a junansu. Walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Dan haka wane ne mafi fifikon daraja? Shine Annabi Muhammad. Manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka zo dan a nuna maka shi wani irin mutum ne na daban. Ka kalli ranan da zai zo duniya, duniya dukkanta sai da Allah ya canja ta da irhasat na ban mamaki, saboda mi? Wanda daman dan shi aka yi duniyar, yau ga ranar bayyanan shi a wannan zahirin jikin na bashariya, zai fito a cikin alamul ashbahi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa dukkan lamarin duniyar sai da Allah ya canja shi. Yanzu nan wanda sai karanta mana a tahni'a sun ambata mana wasu sashe na irhasat da suka faru a ranar haihuwar manzon Allah. Ahlan bi kulli ma zahar min khariqin yu'yi al-fikr fihi ka rab'ihi al-basar ila maqamihi al-ali. Ababe da suka gagari hankali riska, waɗanda suka bayyana a lokacin zuwan manzon Allah wannan duniyar. Ya ce kamar yadda da aka haife shi alaihi salatu wassalam, yana mai ɗaga idanun shi suna kallon sama, fihi karabihil basar, ai karabihil basar, kamar ɗaga idanun shi ila muqamihil ali, zuwa ga maɗaukakin matsayin shi alaihi salatu wassalam. Shine abin da mai Hamziya ko yake faɗa mana a rafi'ar ra'asahu sama'a wa fi dhalika raf'i ila kulli su'udadin ima'u. Yana mai ɗaga kanshi da idanun shi sama, yace wannan ɗagawan da kallon saman ishara ne ila kulli su'udadin, zuwa ga dukkan shugabanci Annabi Muhammad. Shugabancin ba na wani sashe, na dukkan abin da Allah ya halitta. Duk abin da ba Allahu ba, to Muhammadu shugaban wannan abun ne, ko menene wannan abu. Sannan wa ma ra'atuhu min ajab Aminatun hina nasab sababatan thumma iqtarab bis sajdatil mubtahil. Yace ka kalli abin da Sayyida Amina, Allah ya kara mata yadda, ta gani na abun mamaki a lokacin da ake haihuwar kowane ɗa. Idan ya zo duniya, yana zowa kan shi ne zai fara taba ƙasa. Shi ya sanya ma Larabawa suke ce garin da aka haifi mutum masqatar asihi, wato inda kan shi ya fara dira. Idan mutum ya zo duniya, kowane ne, alamar ya zo lami lafiya a jiya tantsare da kuka. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba a haka ya zo ba. Dan haka sai da Amina ta ga abun mamaki, wa ma ra'atu min ajab Aminatun hina sababatan thumma iqtarab bi sajdatil mutum. Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo, sai ya zo yana mai kafa goshin shi, yana mai sujjada, yana mai faɗin Allahu akbar. Kama ta dalla zuhur kama tara al-qasru fihi wa halal kasru lis-sanam al-mujaddal. Ga sunan ababen irhasat ba iyaka wanda suke nuna girman Annabi Muhammad. Taurari sun yi ƙasa ba inda aka saba ganin su ba. Sai da Amina ta ce da na haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗo tare da wani haske wanda wannan hasken da shi sai da na gano kusur Sham, gine-ginen da ke ƙasar Siriya tana Makka, tana Makka. Wata ra'a iwanu a wata ra'a kusuru Qaisara bin Rumi yaraha man daruhul batahau. Sai ga kusuru Kaisar, gine-ginen Paris ana Sham suna a fiyarin Mutumin da ke Makka yana gani. Wane ne ya zo? Annabi Muhammad. In ka yi inkari da kenan, yanzu albarkan manzan Allah, kafirin zamanin Annabi Muhammadu ma zai nuna maka ƙwallon live ana yi a Manchester, kana ɗakinka kana gani, ya raha man daruhu ringin. In baka yadda da wancan na manzan Allah ɗin ba, za ka yadda da wannan karaman ta Malam Bature. Baka ji kunya ba a ce Bature da kai masa wata 'yar hidima, shi ma fa Baturen na 'yar hidima ke buƙata da 'yar hadiyya. Imana dan kuɗin da ka tara ka sayo TV, a 'yar hadiyya kawa Malam Bature da ya kera ka saya, ka haɗa satellite, ka haɗa duk abin da yake buƙata, 'yar hadiyya ce ka kaddamar. Yau da kai masa 'yar hadiyya ya ji daɗi, sai ce na lamunce ma, in kana son ka ga ƙwallon Messi ba sai ka je Manchester ba, zauna a ɗakin ka. Daga karamata kuma wallahi ka yadda lokacin da ya buga ƙwallon aka tashi 1-0, ka yarda wanda yake Manchester ma abin da ya gani shi ma ba 2-0 ya gani ba. Yadda kaga 1-0, shi ma 1-0 ya gani. Ka yarda da wannan, amma na manzan Allah shi ne zai tsaya na kaikayi a zuciyanka? Na manzan Allah shi zai kaikayi a zuciyanka? Kana kuma musulmi, sai an tashi ana ina musulmi, ka ce ga mu hanyar anya dai, ka sake tunani. Annabi Muhammad. To haka irhasat ba iyaka. Dan me duk me ake son a nuna mana? Ana so a nuna mana wannan Annabi Muhammad ɗin fa shi kaɗai ne muradin Allah a bayan ƙasa. Shi ya sanya cikin lamarin shi Allah sai da ya canza duniya duka, Annabi Muhammad yana zuwa. ‘Yan uwa, kar mu manta wannan garin mai girma. Yau da za a ce akwai wani gari a Najeriya wanda za a ce duk wani shugaban ƙasar Najeriya ba zai zama shugaban ƙasa ba sai ya kawo magarin ziyara. To aiko wannan garin a Najeriya ba ƙaramin gari ba ne. An fahimci wannan? To, tunda akwai mutanen masarauta a nan, ban san ba akwai wasu masarautu, ban san ko nan ba. Za ka ji a mafi yawan zato sai a ce wanda ya riƙe hakimcin ƙasa kaza an fi zata masa zai zama sarki. Haka ne? Mu dai a wasu masarautun na san da wannan. Irin wannan garin kulawa ta musamman masarautu hakimai suke bashi. Saboda ana zaton duk wanda ya riƙe wannan hakimcin kusa yake da kujera. To sai aka ce ga wani gari Makka, duk wanda Allah ya mai da shi annabi sai da ya zo wannan garin, ya ziyarci wannan garin. Wasu idan sun zo sun yi aikin haji sukan koma garuruwansu, wasu ma idan sun zo sun yi aikin haji sai su riƙe garin ya zama garinsu na zama dindindin, a nan za su mutu abin ne su. Ya Allah, Makka ba ta isa gari mai girma ba? Bari a nuna maka, wallahi ba dan ita ba ne, dan Annabi Muhammadu ne. Shi yasa da manzon Allah ya zo yayi rayuwa a Makka shekara 40, mutanen Makka ba su da wanda suke so kamar Annabi Muhammadu saboda ɗabi'u, saboda halaye. Da aka haife shi, kakan shi abin da ya sa masa Muhammad. Amma da Allah ina aka samu Al'amin? Jama'an gari ne suka haɗu suka yi shawara suka mi da shi Al'amin, saboda ya cancanci a sufanta shi da wannan sufar. Tsawon shekara 40 ba su da masoyi kamar Annabi Muhammad, ba su da mai gaskiya kamar Annabi Muhammad, ba wanda suke girmamawa kamar manzon Allah. Shekara 35 da haihuwar Sayyidina Rasulullahi aka zo za a jaddada ginin Ka'aba. Wane ne wanda ya zame musu raba gardama, wanda ya zartar da hukuncin ya za a yi da Alhajar Aswad? Annabi Muhammadu ne. Haka aka zo suna girmama shi har shekara 40 ta zo aka ba shi annabta. Daga wannan lokacin abubuwa suka fara zama abin da suka zama. Me nake so in faɗa mana? Wannan garin na Makka mai wannan darajar, wanda aka aje a ɗakin da ya zama ƙibla ta mai bautar Allah, duk wanda zai bauta wa Allah sai ya kalli Ka'aba a matsayin ƙibla. Amma yau mutanen garin da suka wauci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya taimake ka. Ba komai, ba komai, ai dare ya cika sosai. Allah ya sani, Allah ya sani. To shikenan, to masha Allah, to masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah. Honorable, honorable.
Sai kuma wurin ya nan bai fito ba.
Wannan bai kare ba.
Allah ya taimake ku. A kwana lafiya, Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya kara albarka, Allah ya kara girma. Al'ummar musulmi, wannan garin na Makka da girman nan nashi duka, da mutanen garin nan suka wauci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka nuna masa abin da suka nuna masa na jafa'i, ya tashi ya bar garin Makka ya fita. Alaihi salatu wassalam, riwayoyi sun ruwaito mana cewa ya fita Makka yana mai hawaye, har sai da ya yi nisa ya tsaya ya waiwayo ya kalli Makka, ya ce wannan garin, wallahi la'anti ahabbu biladillahi ilayya, walaula anna qaumaki akhrajuni lama kharajtu. Yace Makka, wallahi ke ce garin da na fi so a duk garuruwan da Allah ya yi, ba dan da mutanen ki sun tilasta mini in fita ba, da ban fita na bar Makka ba. Mu riƙe wannan kalmar ta la'anti ahabbu biladillahi ilayya. Ahabbu, manzon Allah ya nuna yana son Makka. Wannan soyayyar da manzon Allah ke wa Makka za ta yi mata wani amfani, amma sai an girgiza tebur. Dan da Annabi ya tashi ya koma Madina, sai ya zama na yau darajar wannan garin da annabawa suke layi layi suna zuwa da ibada. Ɗakin Ka'abar yana nan, sawayen annabawan yana nan, Alhajar Aswad yana nan, Hijir Isma'ila ɗin yana nan, Rijiyar Zamzam ɗin tana nan, Makamu Ibrahim ɗin yana nan, Safa da Marwa suna nan, Arafa na nan, Muna na nan, dukkan waɗannan buƙat mubaraka suna nan. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to daga yau na haramta wa musulmi zaman Makka. Na haramta wa musulmi zaman Makka. Dan me? Annabi Muhammad ya bar Makka. Sai zamana a wannan lokacin da mutum yana da imani yana musulmi ya zauna a Makka har mutuwa ta iske shi a Makka, ƙare ya mutu a Faransa wallahi. Da mutuwa a Makka a wannan lokacin ƙare mutuwa a Faransa ko duk wani garin duniya daga dama ka faɗa. Domin Alƙur'ani faɗa mana yayi tun da manzon Allah ya bar Makka ya tafi. To duk wanda ya ci gaba da zama, ranar da zai mutu kafin a ɗauki shi sai mala'iku sun zo su ce kai ne ka ci gaba da zama a wannan garin, garin da yawa manzan Allah jafa'i, to yanzu nan zaka mutu ka shiga wuta. Abinda suke gaya kowa da zai mutu a wurin kenan, yanzu nan zaka mutu ka shiga wuta. Innal ladzina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam. Duk wanda ya zo zai mutu, Allah ce wal allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, masu sallan cikin su fa, kana zaton da kafiran Makka ake ne? Da musulman Makka ake. Zalimi anfusihim, wai zama a Makka ma zalunta kai ne, dan manzo Allah ya fita. Ashe da darajar ta Makka ce, mu ji da kyau, da manzon Allah ya fita ya bar Makka, da shi ne yayi nesa da darajar. Sai a ce to kai kuma kai nesa da daraja yanzu, duk wanda ya dawo Makka da zama shi ke da darajar. Annabi Muhammad ya fita, darajar Makka an neme ta an rasa. Yau zaman Makka ma laifi ne a wurin Allah. Kuma duk wanda ya ci gaba da zama har mutuwa ta zo, kan ya mutu sai an ce masa yanzu nan zaka mutu ka shiga wuta. Fa ulaika ma'awahum jahannam. Wannan Makka dai wadda ba wani gari daban ba, wannan din dai da aka baka labari a baya. Allah ya ce wanda ma yake da uzuri shi ma ba a bashi tabbacin za a gafarta masa ba. Illal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila fa ulaika asallahu an yatuba an yafu anhum. Waɗannan tayuyu asa ɗin nan, duk malaman tafsiri in suka zo fassarawa sukan ce la'alla ake nufi. Waɗannan tayuyu Allah ya musu afuwa, duk da fa uzuri suke da shi, mustada'afuna ne, la yastati'una hilatan wa la yataduna sabila, tare da haka asallahu an yi afuwa anhu. Akwai yuyuwa Allah ya musu afuwa, saboda shi daman ya sufanci da sufar afuwa da gafara, shi ya sanya su sa rai. Amma fa a haka ma ba a ce yanke Allah ya musu afuwa ba, duk da uzurin. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da faɗa mana yau wannan garin na Makka, kana neman Allah, kana neman manzon Allah, to ka fita ka bar Makka. Ko wa man yuhajir fi sabilillahi, wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'atan wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-mautu faqad waqa ajruhu ala Allah. Allah ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi, duk wanda ya bar Makka ya fita hijira dan Allah, yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'atan, zai samu yalwa, zai samu wani wurin da zai rayu ba kunci ba damuwa. Sai ya ce dan ya ƙara fayyace maka in an tashi ina za a, wa man ya kharuj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Dan Allah mu kalli wannan nukta, muhajiran ila Allah wa rasulihi. Kai ka ce yau tunda manzon Allah ya fita ya bar Makka, to Allah ma ya bar Makka. Kana neman Allah, ka tafi inda manzon Allah yake. Wa man yakhruj min baitihi, yanzu da baitul lahil haram ake cewa garin, yanzu ya zama gidanka. Kamar ma Allah baya nan shi ma, tunda manzo Allah ya fita yau ya zama baituka ba baitul lahi ba. Da haka wa man yakhruj min baitihi, ya tafi zuwa ga Allah muhajiran ila Allah wa rasulihi, Madina ba ake nufi. Thumma yudrikul mautu faqad waqa ajruhu ala Allah. In dai ka bar garin, daman ka mutu a Makka ne matsala. In dai ka bar garin ko baka isa Madina ba, kamshin Madina ma in ka jiyo ka mutu a hanya, kai shikenan ciniki ya fada, Allah ya amshe ka. Ba sai ka je Madina ba, a ga ka fuskanci Madinan kawai, ka dai bar garin Makka, an kare. Me ya biyo bayan wannan? Sai Allah ya ce manzo Allah ka daina kallon Makka ma, duk mai ibada ma daina kallon Makka, a koma a kalli Kudus. Dan me? Allah ya yi wa garin fushi. Ka'abar ma da girmanta nan da komai, dan ka san girman na manzon Allah ne. Ka koma ka kalli Kudus. Sai da aka ƙaurace wa Ka'aba kallo a matsayinta na alƙiblar mumini musulmi wata 18, shekara ɗaya da rabi. Amma kamar yadda na ce, manzon Allah da zai fita ya ce la'anti ahabbu biladillahi ilayya. Na ce ku riƙe mu wannan kalmar ta mahabba ɗin nan, ahabbu, wannan soyayyar ta manzon Allah ita ta wa Maka biko. Shi yasa ranar da za a ce an amshi bikon Makka, an yarda a dawo a ci gaba da rikarta matsayin alƙibla, Allah ta kannara ta kalluba wajhika fis sama falan walliyannaka ka'abata, ya ce falan walliyannaka makkata, ya ce falan walliyannaka qiblatan munakkara, kawai tardaha, duk inda ka zaba, duk inda kake so nan ne alƙibla. Wallahi a ranar da manzo Allah ya ce Ringim na zaɓa, to da ta zama alƙiblar musulmi har abada. Sai ce to na fi son Makka akan Ringim, don haka a maida ta alƙibla, ita ce ahabbu biladillahi ilayya. Da haka me ya dawo da kimar wannan? Aka jijjiga teburin Makka ta gane ba ta da komai, darajar duka ta Annabi Muhammad ce. Duk abubuwan da ta tara bai kamata in ambace su tarkace ba, amma dai sun kasa sisebin ɗinta su dawo da darajar ta a wurin Allah. Sai da manzon Allah ya mata biko, soyayya ta yi amfani. Da haka ashe idan muka kalli Annabi alaihi salatu wasalam, shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce har yanzu ina yabon manzo Allah, mana san har yanzu kun kasa gane wane ne Annabi Muhammad nan da nake yaba. Yace a ta'arifu man ahawahu haqqan? Wai duk tun da na faro daga abal kalbu, yau gashi sai da ya zo nurul haqi, an wuce abal kalbu, an wuce iksir sa'adati, an wuce salwatin shujuni, an wuce awsaqul qura, an wuce shifa'ul asqami, an wuce manasik ahlul widadi, yau gashi a nurul haqi. Sai da ya zo nurul haqi yake tambayan ka wai a ta'arifu man ahawahu haqqan? Ka san wai wannan da nake so ɗin nan Annabi Muhammadu, ka san wane ne shi?
Kamar mun ce ba mu sani ba, sai ce Muhammadu. A wannan sunan kawai da ya faɗa ce Muhammadu, ya gama yabo. Ya gama yabo, yanzu sai dai ya fara baka labarin darajojin shi. Sai ya ce nabiyyun likullil anbiya. Ya ce annabin annabawa ne, ba annabin ni da kai ba tukuna. Ba ta mu ake yi ba. Tara annabawan dukkansu, tara manzannin dukkansu, sai a ce maka shi annabin annabawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dakar al'ummar musulmi, duk mutumin da ya samu kanshi a wannan zirin na soyayyar manzan Allah, na ba da kulaci ga annabi sallallahu alaihi wasallama, da ba da kulaci cikin dukkan sha'anin da ya shafi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya gode wa Allah. Babu wata kyauta da Allah zai yi wa bawa wadda ta kai ya haɗa kayan wannan bawan da annabi Muhammad. Da Allah ya zaɓe mu ya sa muka zama al'ummar manzan Allah, har kafirin da ya zo ya haɗa zamani da mu, mu al'ummar annabi Muhammadu, ya zama wani kafiri na daban. Yadda kafiran baya za su yi wa Allah laifi, Allah ya halakar da su, ya dammarar da su, sai aka ce a'a, su waɗancan abin da yasa aka halakar da su, aka dammarar da su, har in aka halakar da waɗansu sai ka ji an ce fa hal tara lahum min baqiya, yaya ka gani, kaga wani abu nasu ya rage ne? Me yasa? Sunan su kafiran annabiwa ne, shi ya sanya suka ga girgiza. Amma kafiran zamanin annabi Muhammadu, a'a, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. To tunda Allah ya zaɓe mu, ya sa muka zama cikin al'ummar manzon Allah, ƙari sai ya sa a al'ummar manzon Allah waɗanda suka yi imani da manzon Allah. Kuma ko da ake ganin mun zo da ƙarshe, ba mu zo zamanin sahabbai ba, muna da wani girma da wani daraja mu ma da Allah ya zaɓe mu ya famu. Dalili, imanin da muka yi da annabi Muhammadu ba tare ma da mun gan shi ba, ai lallai shi ma wannan zaɓi ne. Tun daga wasu sun ma zauna da manzon Allah ɗin, sun gan shi, tare ake rayuwa, duk labarin nan da ake bamu na manzon Allah muna jin daɗi, su a gabansu aka yi. Duk labarin nan da ake bamu na manzon Allah muna ƙara imani, muna ƙara son shi, su a gabansu aka yi. Amma Allah sai ya sha makance su da su zama, ya adana mana wannan kyautar, mu muka samu. To abin da nake so, maganan ƙarshe da nake so in yi duk bayan wannan, in dai mun gane wannan ni'imar, mun gane wannan fadlar, mun gane wannan baiwar, akwai buƙatar mu gode wa Allah akan wannan babbar kyautar. Da ya za mu gode wa Allah? Shine mu yi takhalluqi da akhlaqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda Maulana Sheikh Idris ya gama gabatar mana yanzu kenan. Mu zama ba mu da wata ɗabi'a da muke ɗauka sai ɗabi'ar Annabi Muhammad, domin shi ne dama abin koyin mu. Alƙur'ani ya faɗa mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba mu da wani abin koyi cikin wani wanda ba Annabi Muhammad ba. Shi ya sanya da Allah ya ce uswatun hasanatun fi rasulillahi, ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da haka uswa hasana fi rasulillahi, ka ɗauki mafhumul mukhalafa. Matukar aka yi wata uswa da wani ba rasulullahi ba, to ta zama uswa sayyi'a. Da haka alamar mun gode wa Allah, mu ɗauki ɗabi'u da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda Maulana Sheikh Idris ya faɗa, mu sani cewa al'ummar musulmi, wallahi addinin musulunci ba buƙatar yawan sallah ba ne. Lallai sallah imaduddini sai fa mana kama hafa kada kama dina wa man taraka hafa kad hadama dina au kama ruwiya. Amma mu sani duk yawan ibadar wannan ta gabbai, idan baka iya kyautace mu'amala ba, baka iya kyautace halaye ba, haka zaka kwana kana sallah ka mutu ka shiga wuta. Domin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka bashi labarin wata mace ta mutu, amma a garin Madina ba mai yawan sallah kamar ta, ba mai yawan ibada kamar ta, amma tana cutar da makauta. Manzo Allah ce hiya finnar, yar wuta ce. Kamar yadda aka bashi labarin wata mai kyautatawa makota amma ibadar ta kaɗan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yar aljanna ce. Daka Wajibi ne mu kyautace ɗabi'u, mu yi koyi da halaye da ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mun tsaye da ibada a gabai. To wannan shine zai ƙara tabbatar mana da dukkan alkhairan da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana. Mun samu mafi cikar hazzi a cikin wannan alkhairi na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A kamar yadda na sani, dare ya riga ya ja, kuma lokacin tashi maulidin ina gani yayi, da haka ba zan tsawaita sosai ba, zan takaita da wannan. Ina fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana soyayyar manzan Allah. Allah ya yi mana baiwa, ya ƙarfafe mu da yin koyi da sunnar Annabi Muhammad. Ya zama kamar yadda Shehu Mushi Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon irin wannan koyi cikin bin sawayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallama. Waɗanda suka shirya wannan taro, musamman shi honorable commissioner, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya lillinka abin da ya kashe ya mayar masa, sannan Allah ya nuna masa amsuwar aikin shi tun duniya ba sai an je lahira ba. Dukkan bukatun shi da namu gaba ɗaya Allah ya biya mana. Dukkan abin da muke so, wanda muka sani da wanda bamu sani ba, na duniya da na lahira, Allah ya sa ya zama alkhairi cikin wannan soyayyar, kuma Allah ya bamu. Duk abin da muke tsoro a duniya da lahira, wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu wannan albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.